Yadda shayarwa yake gudana, abu na fari, daga zarar yaro ya kama bakin mamanki, za a tura signals wa ƙwaƙwalwanki cewa fa yaronki ya kama mama. Ƙwaƙwalwanki kuma za ta yi releasing na hormones guda biyu wanda muka fi sanin su da prolactin da kuma oxytocin. Shi prolactin aikin shi shine ya yi production na wannan ruwan mama ɗin, while shi oxytocin kuma zai taimaka wajen matse ruwan maman ne ya zo wajen bakin jaririnki. Wannan su ne aikin su. To, shi prolactin da zarar kin haihu aikin shi yana raguwa, zai fara raguwa. And kuma yadda za ki yi ki maintaining na level na prolactin naki shine saka yaronki da wuri. Da zarar yaro ya kama, za a fara producing na wannan prolactin ɗin. Shi yasa yana da matuƙar muhimmanci. And masana sun ƙara da cewa shi prolactin ɗin ya fi gudana, ya fi aiki da daddare, an fi production nashi da daddare. To, shi yasa yana da matuƙar muhimmanci kar ki yi bacci, ki ci gaba da feeding na jariri akai akai. Ku yi following, sannan ku yi sharing na wannan da mata masu shayarwa.